Sahura, lafiya kuwa? Na ganki a irin wannan lokacin? Ko wani abin ne kuma ya kuma faruwa?
Lafiya ƙalau Sani. Ai kai zan tambaya ko lafiya. Kwana biyu ne na ga baka zo ba shi yasa.
Gaskiya ne. Kuma kwana biyu na yi ɗan kewarki sosai ma kuwa.
To, amma me dalilin da yasa kwana biyun baka zo ba?
Haba Sahura. Yanzu ke baki kalli dalilin ba? Duk irin surutan da mutanen garin nan suke yi a kaina a kan gidanku da mahaifinki, amma duk na kau da ido, na danna zuciyata, na haƙura saboda irin sanda nake maki. Amma mahaifinki duk bai kalli irin wannan ƙoƙarin da na yi ba, ya ci mutunci na, ya kore ni, ya ce kar na sake zuwa ƙofar gidansa. Haba Sahura. Ai ya kamata a ce kin kalli wannan a matsayin dalilin da ya sanya ban sake zuwa gidanku ba. Ya kamata a ce ke ma ki dubi wannan al'amarin.
Sahura, lafiya me yasa miki? A a a a a. Ga dan mara mutunci. Me hada ka da wannan yarinyar? Me hada ka da ita?
A'a, to nan ƙofar gidanka ne? Ai ji nake ƙofar gidanka ne kaman iyaka da shi kace kar na sake zuwa. Ni kuma nan ƙofar gidanmu ne, ita ce ta zo ta same ni.
Ke wannan gurin. Ke wannan gurin ko karya ki. Tashi wannan gurin. Ko karya ki. In ban karya ki ba Allah ya. Wallahi sai karya ki. Bas! Kai duk ran da ko zuwa ta yi wurinka ka kore ta. Ko ci mutuncin ka wallahi tallahi.
Ai ƙofar gidanka ke da izini da shi, ba ƙofar gidanmu ba.
To shikenan.
Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu ni kuma sai na saurare ta, tunda ina son ta.
To ko zuwa ta yi ka kore ta. Ba na yi maka iyaka da ita ba nace ka sake mata magana?
Ba zan kore ta ba, ai ina son ta.
To shikenan. To ka ci gaba da saurara ta. Ka ci gaba da saurara ta. Zan kusa ɗaure ka wallahi. Wallahi sa ɗaure ka. Wallahi na gaya ma. Ba kai ba ita kai ka kiyaye ta. Na yi muku iyaka da ita. Ba ruwanka da ita.
Iyaka ni ne nake zuwa ƙofar gidan naka? Ko ka kuma gani na a ƙofar gidan ne? Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu wallahi ba zan kore ta ba, saboda ina son ta. Ba zan kore ta ba.
Habiba! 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 A kina ne? Ba ni kin san idan na ne ya fa ne gani garara garara. Wani lokacin na ta taki.
Tsakaninka da Allah, kai yanzu abin da kake ya kamata kenan. Sallama salamu alaikum ta gagari dan musulmi.
Ina take wannan yarinyar?
Ba ta nan na aike ta.
Ina kika aike ta?
Kamar ya ina na aike ta?
Eh.
Ni na san inda na aike ta ba kuma za a gaya maka ba.
To abin da nake so da ke.
Isar ƙadagi wando tara ƙasara waje.
Sahura ne mata miji.
Mume?
Miji.
Waye shi?
Ah, gundura.
Gumme?
Gundura. Saboda na fuskanci yaran yana da kirki, yana da mutunci. Akwai farare a hannunsa.
Duhu na dukan duhu wai bakar riga ba kobo.
Ban gane bakar riga ba kobo ba.
In mana, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Kai ga ka dukan shaho, ka haɗa ta da girbin haka haka.
Kiɗan girbi ko?
Mugun kiɗan girbi ma bai ma gara kiɗan girbi ba sa amfanin sa san me za.
To ina tabbatar miki ko kin ki ko kin so shine mijinta.
Miji ma. Wato ni ban gama fita daga ciki ba ita ma ta fada.
Wa?
Ita yarinya.
Ita
Halin da nake ciki shekara da shekarkaru.
Ita Harira?
Kwarai kuwa ina zaune cikin tashin hankali shekara ita tuwo a ciki. Ita ma a jefa ta kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a, Halima. San da zuwa. Bari in baki wuri ki bani.
A'a, yi zamanki. Ba zama ba ne ya kawo ni. Ka shedin mijinki na kawo miki.
Ka shedi kuma.
Ka shedi. Jiya na zo ina tafiya i biyo ni a hanya ake min ɗan kira ake min fito iya min sigina.
Ikon Allah.
Kin ji ba? Haka ma kwanaki fa ya mini fa.
To ban da abinki Halima.
Ce jaraba ce ta ki ce jaraba ce ta kaki.
Jarababbiya ka sha kayi man kas. Kana min sigina kana min fito.
To in ban da abinki kin ce ya sha yayi mankas. Wanda ya sha yayi mankas ina yi kai ma ka saka shi a cikin layin mutane bare ka lissafa shi a mutane. Wannan abin har ma ke zai bata miki rai. Ki haƙuri.
Ai ko malam ba zai wannan addu'a ba dan ba zai shirye ba.
Wace ce wace ce wace ce?
Abu ka gane ta ba?
Ki san idan na
Halima ce fa ta gidan liman.
A
Baka gane tan baka je kake kashe mata ido kana mata sigina.
Halima ai ban gane ki ba ai. Ai to gani ne kin yi fes wallahi tallahi.
Kin ji ba?
Ai gani ne kin yi fes Halima.
To aniya ka tabi ka.
Fesma. Kai. Wai wace irin rayuwa ka sa kanka a ciki wato a gabana ma kana gaya mata ta yi fes to na tabbata kayi abin da ta ce din.
Yoda kin tunanin ƙarya nake miki bi na fa ifaran nan fa ike min fa fito fa.
Jiya ma fa haka isa ta kwatanta mun fa.
Wallahi duk zai aika shaida manyan yanzu zai aikata. Wannan duk abin da aka ce ba zan musu ba, abu ɗaya ne zan musu. Ki yi haƙuri.
To ni dai ki masa magana.
Ki yi haƙuri.
Gaskiya in ya sake min zan gaya malam.
A'a, ki gaya wa malam kawai dai dan Allah da annabi muna bara addu'a.
Addu'a ba za a yi masa ba, za a dai a ɗau mummunan mataki akan abin da yake mu.
To ai kuma in ba a yin ba kuma tun yana siginar a titi wata rana sai a aika aika ya zo cikin gida.
Addu'an nan kina mai, ƴarsa tana mai, Allah bai shirye shi ba.
Salamu alaikum. Alaikum salamu.
Abin nufi ai in aka haɗu da watsatsi a cikin bayi. In Allah ba a yi masa addu'a Allah ya shirye shi ba sai ya shafa a jama'a da yawa.
Halima, ki yi haƙuri, yi haƙuri Halima. Shikenan, yi haƙuri.
To ya shige.
To ya ce ki yi haƙuri.
Shikenan na tafi.
To a ba za ki ɗan zauna ba mu ɗan.
A'a, yau wani zama ni da man ka shedinsa na kawo miki.
To shikenan, na gode.
Aiki ma nake a gida na fito saboda tun jiya raina yake a ɓaci.
To Allah ya ba da haƙuri. Ki yi haƙuri, a gaida malam.
Sai an jima.
A gaida malam.
Zai ji insha Allahu zai ji.
An yi ta mai zubar da kuɗi ba? Kai ba? Ka gama ta mai zubar da kuɗi.
Ki dala da ita. In ba jaraba ba. Me ne kan irin maza?